Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna 'Yan Uwana Ne, wanda Billy S. Ta wallafa. Sai ya kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan Uwana Ne kashi na 52. Ba zai yiwuwa ba yaya, wallahi Billy na son sa, kada ku yarda da zancenta domin ni da kaina na tabbatar da irin soyayya da take masa, ita ma ta faɗa. Tana ja da baya da baya. Whatever dai Basma, an riga da an gama, yanzu ke ce matarsa. Wani irin kuka ta fashe da shi don tabbatar da cewa yayan nata ba wasa yake yi ba. Lura da yadda maroƙan tun farko suka shigo suna kiran sunanta a matsayin amarya. Toshe baki ta yi, hawaye na tsiyaye a idanunta, ta ce no tare da barin wajen a guje. Ƙoƙarin riƙo ta yayi sanin bata da cikakkiyar lafiya, ya ji an dafi kafaɗarsa. Juyowar da zai yi ya ga Daddy tsaye a bayansa, fuskarsa ba walwala, ya ce, "Barta, amma wa ya sa ka faɗa mata? Tun ɗazu saurin da nake yi kenan in dawo gida in kira ta in sanar da ita komai ta yadda za ta fahimce ni. Yanzu kaga shikenan, in ba Allah ya so ba birkice mana za ta yi tunda ba ta da isasshiyar lafiya." Afuwan Daddy, na kasa controlling kaina saboda yanda abun ya zuwa ba zata, shi yasa na faɗa mata. Farko ma na zata da saninta komai ya faru, amma Daddy, me yasa za ka yi haka? Wallahi Billy tana son Mahmud sosai. Kawai ƙilan wata 'yar matsala ce ta faru tsakaninsu, shi yasa fushin zuciya yasa ta aikata haka. Amma saurin dakatar da shi Daddy ya ta hanyar ɗaga masa hannu kawai, sannan ya bar wajen. Dafe kai Mahmud ya yi tare da cewa, "Me yasa kika aikata haka my sister? Tabbas na san ba za ki yi haka ba sai kina da wani babban dalili. Ya Allah ka zamo mata gata kuma majibincin al'amuranta. Allah kada ka wofantar da ita bisa wannan abin da ta yi." Hango Mahmud ya yi zaune a rundun ya yi tagumi, babu abin da yake tunawa sai irin rayuwar soyayya da suka yi a wurin tare da yanayin murmushin da take masa da dariya idan suna wajen. Daga kansa ya sama haɗe da cewa, "Ƙaddarallahu wa ma sha'a fa'ala," sannan ya saukar da kansa haɗe da furzar da wata iska mai zafi a bakinsa, idanunsa na tsayar da hawaye. Jiya yayi an sa hannu ana goge masa ƙwalla daga idanuwansa da zai yi ya ga ya Mahmud tsaye a gabansa, shi ma hawayen tausayin 'yan uwan nasa gaba ɗayansu yake yi. Kai haƙuri ɗan uwana, kuma kada ka kullaci my sister a rai. Wallahi na tabbata tana da babban dalilin da yasa ta aikata haka. Tana matuƙar ƙaunar ka. Allah ne ya shirya haka a tsakaninku saboda wani dalili nasa da ba mu sani ba. Please ɗan uwana, don Allah ka mata uzuri kuma ka yafe mata. Ya ƙara maganar tare da haɗa hannayensa waje ɗaya har yana zancen duƙawa a gabansa. Da sauri Mahmud Filos ya ɗago sa haɗe da kallonsa, sannan ya rungume sa. Kar ka damu ɗan uwa, duk da na ji zafin abin da ta min, hakan bai sa na riƙe ta a rai ba. Ina mai mata fatan Allah ya bata wanda take so ita ma, kuma ya ba su ikon kula da ita kamar yadda na yi buri, sannan ya so ta fiye da yadda nake son ta. Lokacin da labari ya kai kunnen Ummi cewa ba da Billy aka ɗaura auren ba, faɗuwa ta yi a sume sai da aka yi mata yayyafe. Sannan ta farfaɗo saboda tsabar yadda hankalinta ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi musibati wa ahlifni khairan minha. Ta dinga nanata a fili, sannan ta ci gaba da cewa, shikenan Bilkisu, burinki ya cika. Gaba ɗaya wannan kuskuren nawa ne da na ɗauka cewa maganar ki da wasa kuma a matsayin mafarki. Har kika je kika aikata wannan babban kuskuren ba tare da na hana ki ba. Amma ina roƙon Allah da ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi tsakanin ke da shi. A nan wata ta zo musu da zancen cewa ai da 'yar uwarta Basma aka ɗaura auren, don tsabar munafuci duk abin da annan Momi ce ta aikata shi, don ganin 'yar tata bata da mashinshini shine ta sa ta sanya wa Billy tsanar ɗan uwanta don ɗai ya auri 'yarta. Nan dai aka dinga gulmace-gulmace da tsugunna tsoma ana zagin Mom. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka sanya cewa Alhaji yana da wata 'yar da za ta share masa hawaye ba tare da mun tozarta a idanun duniya ba. Basma, Allah ya miki albarka kuma ya zaunar da ke lafiya a gidanki, ya baki 'ya'yan da za su yi miki biyayya kamar Yanda kika yi wa mahaifinki, suka ji Ummi na faɗa cikin farin ciki, duk da tana jin wani irin mugun raɗaɗi a zuciyarta na fasa auren 'yarta, amma sai ta samu gwiwar da ta iya danne sa saboda sunan Allah da ta ambata. Haɗe da miƙewa tsaye ta jiyo tana kallon matar da ta kawo gulma, har 'yan uwanta suka biye mata ana zagin Mom. Ta ce, "Ke kuma ki ji tsoron Allah, kuma ki je ki nemi gafarar Hajiya Usaina don ki mata ƙazafi, kuma Allah zai tambaye ki kuma ya bi mata haƙƙinta." Sannan ta juya ga 'yan uwanta da suka yi tsuru-tsuru da idanuwa suna kallon ta cike da mamakin anya ko ita ta haifi Bilkisu da har aure ta zai fasu ta dalilin makircin kishiyarta, kuma ta yi tsaye tana yi ma Allah godiya akan hakan tare da masu zagin nasu. Ta ce, "Ku 'yan uwana ne, bai kamata a ce ku za ku haɗa wutar da za ta ruru a gidana ba har ta tarwatsa min farin ciki na. Ku sa tuta babu ta cin min, ku sa tuta ba ta ci min. Gani cikin damuwa abin da ya faru ga 'yata, sannan ga baƙar fitina daga ba da baƙin cikin da zai dinga ruruwa a cikin zuciyata." Nuna Mom Jidda ta yi, sannan ta ci gaba da cewa, "Ke shaida ce akan faɗan da kika ji ina yi jiya da safe, har kika zo kina tambaya ta, nace miki da 'yarki Bilkisu nake, kika ce min Allah ya sawwaƙe. To ba akan komai ba ne illa akan wannan matsalar. Allah shine shaida, sai kuma ni da iyayenta maza da na tabbatar su ta jewa da wannan maganar suka goya mata baya. Da kanta da kanta ta ce ba ta son auren nan, idan aka yi mata shi ba za ta taɓa samun farin ciki a gidansa ba, wanda ban san meye dalilin ta na aikata hakan ba. Amma za ku koma ku yi ta zagin waɗanda ba su ji ba su gani ba akan wannan maganar. Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma kun yi kuskure. Nan gaba ya kamata ku dinga tantance magana kafin ku hau yin sharhi a kanta." Tana gama faɗan hakan ta bar wajen haɗe da maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil saboda ta samu sauƙin da raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Su kuwa gaba ɗaya nan take kunya ta kama su, jikinsu ya yi sanyi tare da faɗin, "To Allah ka yafe mana." Yayin da Mom da ke ƙoƙarin shigowa falo wajen kiran Ummi da Daddy, ya kira ta a waya ya ce ta yi lokaci ɗaya ta zo, zai zo gida akan su haɗu da a falonsa don fayyace musu abin da ke faruwa, wanda kawai ta zo ne bisa umarninsa ba don ranta ya so ba. Sai gashi ta jiye wa kunnuwanta abin da idan wani ne ya faɗa mata nan take za ta ƙaryata sa. Ta yi saurin juyawa da sauri ta bar wajen, idon ta cike da ƙwalla, ta ce tare da nadama abubuwan da ta yi wa Ummin a baya, jinyar da take ƙoƙarin wanke ta akan zargin da ake yi mata. Tabbas yau ta yarda Ummi ta fi ta a ko'ina kuma ta ɗaga ta a duk inda za a shiga. Ko kaɗan bata taɓa tsammanin cewa kyawawan halayenta sun kai haka ba. Yanzu ne ta fahimci dalilin da yasa ta yi mata zarra kuma take tsallake duk wani makirci da tugo da take ƙulla mata, saboda kyakkyawar zuciyarta ne. Part ɗinta ta koma duk jikinta a mace, sannan ta tura Batul ta je ta faɗo mata saƙon Daddy. Ana hakan ne sai ga Basma ta shigo a guje tana kuka, ta shiga ɗakin su tare da faɗawa kan gado, wanda nan take ta ji zuciyarta na buga mata da sauri da sauri. Bayan ta Mom ta biyo hankalinta a shashe tana faɗin, "Basma, Basma, lafiya kike kuwa?" Tare da shigowa ɗakin ta ɗago ta daga kwancen da take. "Basma, ni kuma me ya faru haka kike kuka bayan kin san halin da kike ciki?" Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku Mom, abin da nake gudu shi ya faru. Mom, wai don me matsaloli ke bibiyar rayuwarmu ni da 'yan uwana ne? Basma, kin sa ni a duhu, ki min bayani me kuma yake faruwa a yanzu?" "Mom, an ɗaura aurena da wanda ƙanwata ke matuƙar ƙauna a ranta, ta ya zan iya rayuwa da shi bayan ita yake so? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin son kai ne na yi haka? Na ci amanar 'yar uwata da kaina. Na tabbata ba zan taɓa yafewa kaina ba." "Yi shiru mana Basma, wai duk wannan bayani ina ya nufa ne?" "Ma, an ɗaura aurena da Yaya ma." Ai kafin ta idar kawai ta some. Bili da ke tsaye jikin ƙofa ita ma ta biyo su. Lokacin da ta ga 'yar uwar tata ta shigo tana kuka, ta yi saurin juyawa za ta bar wajen saboda tausayinta akan kalaman da ta ji suna fitowa daga bakinta. Sai ga Daddy ya shigo. Saurin shigewa ɗakin Mom ta yi har sai da ya shige ɗakin na su Batul, sannan ta fita ta nufi part ɗinsu cike da tsarguwar kanta saboda 'yan biki da suka zubo mata idanuwa suna kallo, wasu har da nuna ta ana surutai. Daidai lokacin da ta suma Mom na jijjiga ta ne Daddy ya shiga ɗakin. A firgice ya ƙarasa wajen haɗe da ɗan bubbuga kuncinta yana kiran sunanta, wanda a nan take ya gane cewa suma ta yi. Tura Mom ya yi ta kawo masa ruwa ya yayyafa mata, wanda sai da ta yi kusan minti 5 yana shafa mata ruwan a fuska sannan sheɗarta ta dawo. A hankali ta buɗe idanuwanta suka sauka akan fuskan mahaifin nata.
Ta yi saurin faɗawa jikinsa tana kuka. Shakafa kanta ya dinga yi cikin sigar lallashi yake mata magana. Ki haƙuri Basma, na san ba a kyauta miki ba ganin cewa an ɗaura maki aure ba da sanin ki ba, kuma da wanda kike tunani ba zai zama mijinki ba ga 'yar uwarki. Amma a matsayina na mahaifinki da kike da haƙƙi a kaina, na yi hakan ne don ina da tabbacin akan za ki min biyayya kuma za ki bi zaɓin da na yi miki, don ba zan taɓa cutar da ke ba. Basma, ya zan yi daidai lokacin da na tara duniya na ce su zo a shaida auren 'ya'yana guda uku, idan har aka samu akasin hakan a lokacin da suka hallara, shin kina tunanin akwai sauran ƙima da daraja a idanuwan waɗanda na yi wa alƙawarin ba su auren 'yata, na karɓar musu sadaki da lefe, kuma na ce na fasa? Shin ashe girma da mutunci na ba su zube ba a idanuwansu da ma duniya ba? Tsoron hakan ya sa lokacin da 'yar uwarki ta faɗa min cewa ba ta son aurenta da ɗan ɗan 'yar uwata bisa wani dalili nata da take ganin kamar na tauye mata haƙƙinta, na yi tunanin musanya masa ke da ita, cike da yaƙinin cewa ba za ki taɓa bani kunya ba ko kuma watsa min ƙasa a idanuwa ba. Amma idan har kina ganin ke ma na tauye miki haƙƙi, shikenan, sai in je in roƙe sa ya sauwaƙe maki tun kafin ranar nadamar yin hakan ta zo min. Da tuni jikinta ya yi sanyin jin kalaman mahaifinta, ta ɗauka kai haɗe da kallonsa har lokacin idanunta na hawaye, ta ce, "Daddy, amma 'yar uwata fa? Na sani tana matuƙar son Yaya Mahmud kamar yadda yake son ta. Kenan ke ba kya buƙatar kasancewa da shi a matsayin matarsa tunda 'yar uwarki yake so? Shikenan, na fahimta. Zan ce ya sauwaƙe miki, in ya so zan je in samo masa matar da za ta so sa, tunda dukkan ku 'yan uwansa ba ka buƙatar kasancewar ku a tare da shi." Ba haka nake nufi ba Daddy, kawai ina tausayin 'yan uwana ne akan halin da za su shiga saboda yadda suke son junansu. Amma Daddy, idan wannan zaɓin da kai min ya yi maka, zan zauna da shi duk da cewa har in mutu ba zan taɓa daina kallon kaina a matsayin wacce ta cutar da 'yar uwarta ba kuma ta ruguza farin cikinta ba. Jaye ta yi daga jikinsa cikin ɓacin ran jin kalaman da ke fitowa daga bakinta. Da sauri ta sake rungume sa tana kuka ta ce, "Na amince Daddy, ka yi haƙuri ka yafe min idan na ɓata maka, amma ina roƙon alfarma akan kada ka yi fushi da 'yar uwata, kada ka hukunta zuciyarta a lokacin da ta yi nisa da 'yan uwanta, domin hakan zai sa na kasa samun salama da kuma ikon gudanar da ibadar auren da aka yi min matuƙar tana cikin ƙunci. Daddy, ka yafe mana dukkanin damuwar da muka haifar maka a rayuwa domin mu yi rayuwa cikin farin ciki." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke tare da ɗago ta yana goge mata hawaye ya ce, "Na gode Basma, Allah miki albarka, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin rayuwar aurenki ke da 'yar uwarki." "Amin Daddy, 'yar uwarmu fa?" "Har da ita Basma," ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya bar ɗakin cikin jin daɗi. Chai Mom ta biyo bayansa suka nufi part ɗinsa. Gab da za su shiga sai ga Ummi ita ma ta dosa wajen. Kallo ɗaya Daddy ya mata ya kau da kansa don shi fushi yake yi da ita. A tunaninsa duk abin da ya faru da sa hannunta a ciki. Yayin da ita kuma Mom tana ganin ta ta ji ta yi mata wani irin ƙwarjini. Lokaci ɗaya kuma kunyarta ta rufe ta. Bayan sun shiga sun zauna sun gaishe sa ya amsa ciki-ciki, sannan ya shiga musu bayanin duk abin da ya faru da kuma hukuncin da ya yanke don rufe asirin su gaba ɗaya. Daga ƙarshe kuma ya ce su je su kimtsa Basma, ana gama sallar la'asar za su wuce, sannan ya sallame su. Nam Nam ta miƙe ta bar wajen, yayin da tana fita Ummi ta zube a ƙasa tana ba su haƙuri saboda ganin yadda ransa ya ɓaci, amma ko kallon gefen da take bai yi ba balle ya amsa. Hakan ya sa ta yi masa murnar auren 'ya'yan nasa tare da fatan alkhairi, duk da ta san ba zai tanka ba, sannan ta bar wajen. Zuciyarta a shankushe. Part ɗinta ta koma ta zauna kan gado cikin damuwa tare da zuba tagumi. Ganin wannan ba zai fidda ta cikin yanayin da take ciki ba yasa ta shiga toilet ta yi alwala. Raka'a biyu ta yi ta nemi Allah ya kawo mata sauƙi da ɗauki a cikin wannan yanayin da take ciki. Batul ma da labarin ya je kunnen ta gaba ɗaya manta ta da cewa ai da kanta ta yi yunƙurin neman abin da zai kawo wa 'yar uwarta mafita akan soyayyar da take yi wa ɗan uwan nata. Ta shiga rera kuka kamar ba gobe. Gaba ɗaya duniyar ji take ta mata zafi. Duk wani ɗokin zuwa wannan ranar da take yi ya gushe mata. Ba abin da ke cikin zuciyarta illa tausayin 'yar uwarta kuma cins ɗinsa. Iskota ta yi ɗaki a kwance idanuwan ta rufe. Kwantowa ta yi daidai fuskan ta haɗe da cewa, "My twin, me yasa kika yi haka?" "Saboda Allah ya tsaro tun can cewa ni ba matarsa ba ce, don haka duk yanda muke son juna ba zai taɓa zamowa mijina ba." Ta ba ta amsa tare da rungumota a jiki. Kalamanta su suka kashe wa Batul baki, wanda ta kasa cewa komai sai kukan da ta ci gaba da yi. Basma jiya ta shigo ɗakin jikinta na rawar sanyi, ita ma ta kwanta Ta ce ta can ɓangaren ta ɗayan gefen Bili, fuskar tana kallon tata har lokacin idanuwan tana rufe. A hankali cikin rawar baki ta ce, "Sisto, me yasa? Me ya Mahmud ya miki kika nemi rabuwa da shi? Kin manta a koda yaushe kina ce min kina matuƙar son sa kuma ba kya tsammanin za ki iya rayuwa idan ba da shi ba?" Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Ya wannan maganar kuskure ce na yi, kuskure ne na yi kuma shiga hurumin Allah ne na yi domin shi yake rayuwa. Ban rabu da shi wai don haka kurum ba, amma ina da yaƙinin cewa ba zan iya rayuwar farin ciki a gidansa ba, wanda hakan ya sa na yanke wa kaina ba zan aure sa ba. Ki yi haƙuri, na zamo silar tauye miki farin ciki akan ɗaura miki aure lokacin da ba kya buƙatar hakan. Ki yafe min yayata." Ta ƙarasa maganar haɗe da rungume ta. Sun jima a hakan suna kukan rabuwa da juna cike da maganganun da ke nuna rashin jin daɗin faruwar aurenta, wanda ko kaɗan bata nuna musu cewa ta san zancen matsalar Basma ba balle ta nuna shi yasa ta yi mata sadaukarwa. Ita kuma Basma tuni ta fahimci ta dalilin ta yi hakan, amma nuna ta sani baya da wani amfani yanzu, wanda hakan ya sa kukanta da damuwarta suka tsananta. Duk wasu shirye-shirye da Ummi ta yi wa Bilkisu ta sa 'yan uwanta sun ɗauka sun kai wa Mom a matsayin tata gudunmawar, wanda hakan ya sake jefa Mom cikin kunya da dana sani. Sosai jikin Basma ya rikice mata har sai da aka kira Daddy. Ya so a barta sai ta ji sauƙi, amma Mahmud Filat ya ce a'a, shi dai a bashi matarsa su wuce. Komai dare suna isa zai kai ta asibiti. Sai Mom ta bata magungunan ta ta sha, sannan ta miƙa Mahmud Filat sauran magunguna ta ce lallai ya tabbata ana sallar isha'i ta sha su. Ba wani shiri aka yi mata ba, wani shiri aka yi mata ba. Daddy yasa aka fito da ita lokacin za su tafi tana ta kuka. Duk wanda ke wurin shi ma sai da ya yi hawaye. Barin ma Batul da Yayi Mahmud. Bili kuwa kasa fitowa ta yi sai dai ta ɗage labulen windon ɗakinta tana hangen su. Kuka take yi sosai don Ummi ta ce dole da ita za a je ta kai 'yarta har ɗakinta. Ta yi hakan ne don ta samu ta ba aminiyarta haƙuri saboda ta yi ta kiranta a waya amma ta ƙi ɗagawa. Ya Mahmud Daddy ya aika wa Ummi akan ba za a je da ita ba don kada ta sa rai. Duk da ranta ya ɓaci dole ta haƙura aka je da matar Alhaji Kabiru da matar Baba Ƙarami. Har za a sa Basma mota ta dinga waiwaye-waiwaye tana diban inda za ta ga 'yar uwarta, amma ina, ko kaɗan bata ganta ba a wurin ba. Tura mutanen wurin ta dinga yi tare da kukkutsa a cikinsu amma babu alamar ta. Hakan ya sa Daddy ya je ya kama hannunta haɗe da cewa, "Basma, ke kaɗai fa ake jira, maraice na yi." Kallonsa ta yi ta ce, "Daddy, ban ga 'yar uwata ba, don Allah ku bar ni in je in ganta." Sakin ku je in je in ganta. Sakin hannunta Daddy ya tare da juyawa idon na hawaye. Ita kuma ta nufi part ɗin Ummi tana tafiya a hankali saboda yadda jikinta baya da ƙwari. Mahmud Filat na biye da ita a baya. Wasu motoci ne da Daddy ya ce su fara fita kafin a fito da amarya, wanda jin ƙararsu ya sa Bili fitowa a guje don ita ma tana so ta ga tafiyar 'yar uwarta. Fitowar da za ta yi kawai ta ci karo da su tafe, da gudu ta ƙarasa wajen tare da rungume ta ta ce, "Ina son ku 'yan uwana kuma zan yi matuƙar kewar ku sosai." Hon aka dinga yi musu amma babu alamar za su saki junansu. Mahmud Filat ya ja hannun Basma har ya gaji amma ta yaƙi sakin Bili. Sai da ya tattaro gaba ɗaya ƙarfinsa ba tare da ya ji kunyar Bili ba da mutanen da zai bi ta wajensu ba ya ɗauki Basma a hannunsa. Da gudu Bili ta koma ɗaki tana kuka. Shi kuma dama da gayya ya mata hakan ya wuce abinsa duk da yana jin kukan nata har cikin tsakiyar zuciyarsa. Da haka ya saka ta mota sannan suka sake gaisawa da Yaya Mahmud da Daddy suka yi musu Allah ya kiyaye, sannan ya shiga mota direba ya ja suka ɗauki hanyar Borno da amaryarsa Basma da ke ta faman rera kuka. Suna wucewa Yaya Mahmud ya nufi part ɗin Ummi wajen Bili zuciyarsa cike da cunkushe da damuwa. Ko da ya shiga ɗakin isko ta yayi zaune ta haɗa kai da bango tana ci gaba da rusar kukanta. Maganar gaskiya tana jin zafi da raɗaɗin rabuwa da Mahmud ɗinta, amma babu yanda za ta yi sai fatan Allah ya zaunar da su lafiya. Ya jima tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana kallon ta kafin ya ƙarasa wajen haɗe da duƙawa a gabanta ya sa hannu ya ɗago kanta. Kallonsa ta yi da idanuwanta da suka yi jajir kuma suka kumbura kafin ta sake maida su Maida kanta cikin cinyoyinta tana kuka. A hankali ya furta, "My sister, me yasa kika aikata wa rayuwarki haka bayan kin san cewa ba za ki iya jure rabuwa da shi ba? Duk da ban san ko me yasa kika aikata hakan ba, amma ni ina ga kamar kin yi kuskure. Shi so da kike gani sa'a ne, kuma sannan alkhairi ne. Idan ka samu mai son ka da gaskiya, riƙe sa kake yi hannu biyu ba tare da ka guje masa ba. Sai ka bisa ga babban dalili." Ɗago kanta ta sake yi haɗe da sa hannuwa ta goge hawayen idanuwanta, sannan ta ce, "Ya zan yi yaya da ƙaddarar da Allah ya tsaro min a rayuwata? Ni kaina na san na tafka babban kuskure, amma nakan ji daɗi idan na tuna cewa zai zama min alkhairi. Mu manta abin da ya faru, mu fuskanci rayuwarmu ta gaba." Bilkisu, na ji kuma na yarda da hakan, amma ina so ki dubi girman Allah ki faɗa min dalilin da yasa kika aikata haka, matuƙar kin yarda cewa ni ɗan uwanki ne, saboda wannan abin da kika yi akwai ɗaura kai a ciki. Haka kurum a ce cikin lokaci ɗaya ki ce ba za ki auri ɗan uwana ba, dole sai in akwai wani babban dalili. To ya koma dai meye, an riga da an gama, to meye amfanin sanin sa yanzu? Just pray for Allah, just pray for Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Shiru ya yana nazarin kalamanta kafin ya ce, to masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.